Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa musulmai, ga mu Allah subhanahu wataala ya kawo mu cikin Kara domin ɗauko muku sahihin bayanin abin da ya faru a yau ɗin nan, a yau Lahadi 25 ga watan 6 shekara ta 2023, game da wani matashi da aka kashe mai suna Uthman, da sunan cewa ya kashe manzon, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga mu a cikin Kara ta shanu, mun zo wajen ciyaman. A ranka daɗe ciyaman kuma babanmu, mun zo don Allah domin mu samu cikakken sahihin bayanin abin da ya faru na cewa yaron nan ya zagi manzon Allah ne ko kuma menene ya faɗa, me ya auku. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. To gaskiya a takaitaccen jawabi, ni ma na samu labari, ina gida ban fito ba.
Na'am.
Vice chairman nawa ya kira ya ce min ga hayaniya ta tashi a cikin mahota. Ni ce to ba abin da ke iya sulhuntuwa na ba, ya ce a'a, turo ma'aikata. Abin ya fi ƙarfin al'umma. Ni kira DCO na Konni Local Government, Division ɗin Konni, ya gaya mishi, sai tura mutum uku. To abin suka zo suka ga ya fi ƙarfin su. Ya kira ni ya ce mu haɗa da membobin mu a kama musu, abin ya fi ƙarfin su. Sai ni fito da kaina ni zo ni kira DPO, ya zo ya same ni, aka ta kira na, abin yana da hayaniya ƙwarai. Ya ce mi ka faruwa wai? Aka ce mutumin ya yi wani kalami na ɓatanci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma suka ɗo Mataki na cewa jini ne halatta, suna ta kuwa.
mataki.
Ko shigo aka ce mai ga abin da ka faruwa a afka. Yaron ya iya wayi ni al'ummar da a cikin wurin sun iya wayi su na kariya zuwa gare. Abin ya fi ƙarfin al'umma saboda yawan mutane. To 'yan sanda da suka zo, muka zo, ko da muka zo muna kan hanya da DPO da DCO muka taho wurin, aka kira 'yan sandan da aka suka kira suka ce wallahi ya ma rasu. Ko da mu zo muka isko gawa ce, abu baya cewa madina ya je shi ma aka ce a asibiti akan kariya ka a wannan abu shi ko a je wurin bincike aka raunana mishi kai. Ko da muka zo muka isko shi, mu kan muka muna shiga sai muka isko mu al'umma su don an ɗau mataki na tattara wuraren, suna jifa, suna jifa. Sai DPO muka ba su umarni, to gashi Allah ya kaddara haka. Sai a ɗauka bincike, sai a cigaba da tunda yanzu wannan abin na yayi ko bai yi ba, wannan Allah ɗaya sani. Tunda bai da rai ba mu na an kai.
Gaskiya ne. To amma ciyaman, ban sani ba ko kila ka ji labarin wasu waɗanne kalamu ne ya yi amfani da su, wasu lafuzza ne ya yi amfani da su har al'umma suka ce suka mai hukuncin cewa ya zagi manzon Allah.
To a ce dama mutumin shina da yawan garrama addini. Ban samu haƙiƙanin ciya ga lafazan da ya kulla da su. Ille dai abin da aka ce na ce mi da na ce mi eh zafi abin ya aka ce ga ya yi ɓatanci zuwa, ban san kalmar da aka ce ya faɗa ba. Don abu na ya riga ya afku har babu rai, kaga wani dogon bincike da wani jaye-jaye, wani gudun wani hayatsaniya na ba a san yadda wani abu wannan abin zai ƙariya ba.
Na fahimta. Ga mu a cikin kasuwar Ɗan Kure inda ake sayar da nama. Ba mu samu damar shiga mahuta ba, can mahuta, saboda yanayin da ake ciki na wanda aka kashe ba akan haƙƙi ba, da sunan ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda jami'an tsaro sun shigo ga wuri, dole ba za a ba mutane damar su shiga ba don su ɗauki wani abu. Yanzu wajen a kulle yake. Amma ga wannan kasuwar Ɗan Kure mun shigo domin samun sahihin bayani ga 'yan uwa waɗanda abin ya auku a idanunsu don su yi wa al'ummar musulmai cikakken bayani. A asali wannan bawan Allah an ce bai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Duk da ni ba gabana wannan abin ya faru ba, to shi yasa ne takanas ta Kano ni zo har wannan kasuwar ta 'yan nama domin mu samu sahihin ingantaccen labari game da wannan abin da ya faru. A ga mutane da wani dattijo. To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dattijo, barka da yini.
Yawa.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
A mun zo ne domin mu samu cikakkun bayanai game da abin da ya faru da wannan bawan Allah. Wasu suna cewa ya zagi annabi, wasu suna cewa a'a, ba annabi ya zaga ba.
Na'am.
Allah, menene asalin farkon magana da ya jawo maganar har ta kai aka yi wannan maganar, har wannan abun wanda bai da kyau ya auku?
To, ni abinda ni kan kaina naka ji game da wannan maganar. Ni dai na taho inda sun ka rigima ko da to amma an gama rigimar.
Na'am.
Na ga na isko dimshi dimshinta. To wanda an kai kusa sai ce wai mina na akai? Sai ya ce a'a, dama magana gata aka yi wadda Malam Idris Bauchi ya taɓa yi ta game da bai son taimakon kowa in ba na Allah. Sai ya kawo bai son taimakon Tijjani, bai son taimakon Inyas, bai son taimakon Shehu Usmanu, bai son taimakon kai duk da annabi bai son taimako. To suna cikin wannan magana, shi ba sai ya furta masu haka kusa gaba gare su. To ka san in mutum bai fahimci wanda a magana kai ba, sai sun haka wata magana sun ka ce ai ya zagaye annabi. Ya ce to wallahi bai zagaye annabi ba. To sai yanzu sun ka bi shi suna da jifa, suna ce suna Allahu akbar, sun ka ce ya zagaye annabi. Ana ta riƙe su ana ce bai zagaye, sun ka ce wallahi a'a ya zagaye annabi. Har Allah ya kaddara sun ka kashe shi. Kaji ne.
Allah da cijo, me alaƙa ka da shi wannan bawan Allah? Me sunan shi?
A Suna ne Usman, kuma ni dan uwana na gaskiya.
Sannan me alaƙa ka da shi? Na'am.
Dan uwana na.
Dan uwanka ne. Wato kun ga kenan dai yanzu ya yi bayanai na cewa kamar ana ba da labarin abubuwan da ke faruwa. Dr. Idris Abdulaziz Bauchi hafizahullahu ya ce bai neman taimakon kowa in ba Allah ba. Kuma wannan shi abin da Qur'ani ya karantar da mu.
Yawwa.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da addini. Kuma shi ne wanda ke bayanin addini. Duk wanda ya bayanin addini ba irin yadda annabi ya bayani ba, wannan bayanin banza.
Wannan bayanin banza ne.
Ko ba haka ba? A hakikanin gaskiya abin da addini ya karanta shine ba a neman taimakon kowa ga abin da Allah da ikon ya taimaka. Kuma annabin shi ya karantar da haka.
Shi annabi ya karantar
Shi ya ce idan sta'anta fasta'in billahi.
Na'am.
In za ku nemi taimako, kar ku nemi taimakon kowa sai taimakon Allah. Shi kuma Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta mawa kuma kai kaɗai muke neman taimako. Wata rana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani munafiki ya haddabe su yana cutar da su. Sai suka ce bari mu tashi mu je wajen manzon Allah mu nemi agajin manzon Allah game da wannan munafiki. Annabi ya ce a'a, sanin dai ana neman agaji ne da Allah, ba a neman agaji a gare ni. Ana neman agajin ɗan adam ga abin da ɗan adam ya mallaka.
Na'am.
Gina yuƙar da taka ta faɗi ka ce wani da Allah taimaka ni ka ɗauko mun. Yana da iko ko bai da iko?
Yana da iko.
Yana da iko. Amma yanzu misali Allah ya kawo ta jarabawa ko mota ta kucci ta shigo cikin nan da gudu, ka ce wani don Allah a gazan ka jaye ni, alhalin bai da iko, wannan babu wanda ka iya in ba Allah ba.
Ƙwarai.
Wanda ke cikin mota, mota ta ƙwace mai nan, babu wanda yake neman agajin shi in ba wa ba, in ba Allah ba. To ana nufin in kana cikin wannan abun, kana cikin wannan tashin hankalin, babu wanda ka iya agaza maka in ba wa ba, In ba Allah ba.
Sai Allah.
Don haka yin haka ba zagin manzon Allah ba ne, girmama manzon Allah ne.
Ba zagin manzon
Yana daga cikin girmama manzon Allah shine kakka ɗauki haƙƙin Allah ka ɗaura manzon Allah. In ka ɗauki haƙƙin manzon Allah ka ɗaura ma Allah, ba ka girmama shi ba, ka ƙasƙantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ka jiƙe shi. Allah ko wanda za mu akwai wanda kuma abin ya faru gaban idanu ne. Ba sai ba kila ko gaban idanunka waɗannan abubuwan suka faru.
Kana ɗan da wani abu kai wanda zaka ce?
Gaskiya ni dai abun da na gani kawai.
Na'am. Ya kamata a fasan sunanka.
Sanin Sani.
Na'am, Sanin Sani.
To gaskiya abin da ya gabata ni dai bakin abun da na gani.
Na'am.
Ya zo me ce min waɗanga mutane sun taho kaza kaza, sun ce ba a biɗar taimakon, ba taimako, ana biɗar taimakon manzon Allah da wa da wa, ya ce shi bai yadda ba. Na ce ai duk wanda ya sani ai Allah shi ɗaya yake. Bai da abokin tarayya. Don haka maganar don ga kai matsalar da an gare ni gare ka guda. Wanda bai san ko Fatiha wani bai iya karantawa, ka to kana magana addini da shiya. Sannan wanda an ka to kace Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, ka kawo aya ko hadisi, ya ce shi wallahi bai yadda ba. To mina na za ka yi da shiya?
Idan tun kafin wannan abu ya faru ya zo ya ma complain.
Eh, muna tsatsaye awo muna nan.
Yau.
Yau din ga Yau din ga kamin abu ya faru.
Yau ɗin ga.
Ni ce mai to wani wallahi ni na ga laihinka. Waɗanga mutanen zaune gari banza ɗaya na amma. Sun ka to su ci zarafinka, don haka ya tabbatar sai kuɗi ne na gaban ajiwa ka sai ya cire haka ya maisuwa. Ana riƙe shi da zan dai lokaci yayi. Yana kucewa yana zuwa wurin.
Ana ce shi ƙyale su.
Ai ƙyale su ɗai.
Shi kuma yana
Sai zan shi ko yana kokowa sai ya zo wurin. Har ya isa dai kawai sai zan ni ina na ci gaba da aiki na kawai wallahi sai wani daga cikin su yaro ya toyi yankai da yuka nan ya kwara yanka ne. Ni ina can ma ina aikin ce kaga wanda aka wa gudu sai ya daye haka ya ɗauki tashi yuka.
Idan kai Malam Sani, waɗanda sun kai mai wannan aika aika ba su da ma alaƙar zuwa makaranta?
Ba su da.
Kwata kwata.
Gaskiya ba su da.
Ko sallah suna yi?
Gaskiya ba su da.
Sallah ma ba su damu da
Wala ba su damu da ita ba. Don ba mutum guda na gari daga cikin su.
Su sun kai wannan aika aika.
Awo Waɗanda ka iya ɗaura layu da komi ga jikinsu. To waɗanga sun isa su kashe mutum su ce jihadi za suna?
A'a, ba jihadi.
Akwai wanda ɗaura laya yana tare da manzon Allah?
Bai tare.
Bai tare da sha. Don haka To da yanzu haka ne sai sun ka kama jiwa, ni ina ma yankan nama wallahi kai ni kardan wani ma ta jiwa ta. Kuma uku ban ce ba wallahi, da na ga abin ya kai inda ya kai sai ni sheƙa da gudu, shi ma ya sheƙa. Ina sheƙa haɗin ga wallahi sai sun ka taho sun ka cin mai. Ya ɓoye sun kare an kai tara tara dai akwai ciyaman namu wanda gaskiya ya bakin gwargwado wurin ga.
Yana nan ciyaman ɗin?
Awo, yana nan gaskiya, na gane shi wurin ga, awo.
Yana kusa Allah ana iya gayyato mu da shi.
Na gane shi gaskiya wurin ga. Ciyaman Mallam Sani. A na gane shi zaune ma wurin ga. To gaskiya ya bakin ƙoƙari ne. Sannan muna da wannan can shi ma mayanki na wallahi ya ba har kwashe mai kai sai da sun kai. Alhaji Bello shi ma sun hoshe mai bakin gurguru wallahi yayi bakin wayi ne wallahi. Tun dai abu na dai zan ba tare mutum za ka yi haka ba da makamai na suke wa. Kaga baka tsayawa.
Gaskiya ne. To kafin wannan abun ko suna da wani saɓani wasu wasu?
To gaskiya ban sani ba. Ka san mu ga al'adar mu ta mahauta ko an samu matsala yau da kai da mutum gobe ta wuce. Tun da su ba su yi sai da mu, mu ko ba mu yi sai da su. To ka ji musabbabi gaskiya.
To kenan ana labari ne game da abin da shi Malam Idris ya yi.
Awo.
To shi na ya ce shi ma wanda Malam Idris ya ce Annabi yana cikin musiba sai Allah.
shi ma ya yadda. Awo.
To shi ma haka.
Gaskiya.
Shi suka ce to ya zagi manzo Allah.
Ya zagi shi kenan, awo.
Sai suka mai aika
Babu su da
wata sani ba kila akwai wani mataki da jami'an tsaro suka ɗauka. Bayan abun ya auku an samu an kira jami'an tsaro.
Jami'an tsaro.
Kamin su.
Ni na tafi tun ba da na abin faru. Na tafi nan police station nan gidan Igwe. Don an kira ni aka ce to ga dan uwanmu nan ana jiya kuma mutane ba su iya taron su, mutane sun yawa. Don Allah ya yi ƙoƙari in ta in sanar da jami'an tsaro. Sai ni ƙoƙari na tafi nan Runjin Sambo. Sai na ce musu to ga a can za a kashe kai can mahauta, don Allah su yi ƙoƙari su tafi su agaji rayuwa. Abin sun haka da baki suka ce min sunan ba zon ɗinsu na ba. Sai dai in tafi Konni. Na ce to wala kamin in tafi Konni abin an kai ƙarshe. Sun ka ce su lalle lalle ba zan ce to don Allah su samu lamba wani cikin su wanda abokan su su bai bani, sun ka ce ba su lamba kowa. To kaji sai na kira Buda na ce to na to nan ga police station ta Runjin Sambo sun ce ba zon ɗinsu na ba. Don haka ku da nan kusa mahauta ku tafi can ku kira 'yan sanda. Da bakin magana da ƙari.
Kuma an ce gaskiya an ɗan tattaɓa kiran su ɗin.
Bayan sun an kashe sannan 'yan sanda suka tafi. Ka san da amma har su
Yanzu su waɗanda suka yi wannan aika-aika suna hannun hukuma ko kuma suna nan?
Ito, ɗazu dai an kire da na zo police station.
Na'am.
Sun tambaye ni game da yadda aka nace to gaskiya ni ban san wanda an kai ba. Amma na san inda an ka fara rigima. Sai sun ka ce to in hako wanda an ka fara rigima wuri ne. Sai na faɗa musu Sa'i mai nama.
Isa ai yana nan kuwa?
Eh, shi nan don an kire police station.
Okay, yanzu bai cikin nan?
A bai nan wannan dama ma wata shi ka aiki. To ya an kira shi ya yi report ya faɗi ko su wannan a sanadin tadda rigima. To abin da na sani kenan.
Yanzu don Allah muna son mu yi magana da Sa'i, ya za a yi mu sami lamba te don mu gan shi. Saboda yawa al'ummar duniya bayani abin da ya faru.
Eh, kira Idris shi na da lamba.
Kuma samu ne a ci ciyaman gaskiya yana da kyau ya samu jawabai gare shi.
To
Kun ji abin da ke faruwa. Wannan bawan Allah wallahi bai zagi annabi ba.
Bai zage shi ba wallahi.
Bai zagi annabi ba, kuma waɗanda sun kai wannan aika ma kun ji ba su da alaƙa da zuwa makaranta.
Ko sallah ba su.
Dai sallah ma ba su dame su ba su ba karatu ko Fatiha ta ƙware ma ba su iya karantawa.
ba. Yan iska na yan shaye-shaye
To kaga in ana iya buɗe ƙofar jahilai
wanda mutum ya ji an ce an ɓaci annabi sai shi ce Allahu akbar sai shi je
tsakani da Allah akwai matsala. Yana da kyau hukuma ta shigo cikin wannan matsala don ta ƙwato wa wannan bawan Allah haƙƙinsa.
To.
Ga shari'ar musulunci abin da ya kamata waɗannan da sun kai wannan aika-aika a kama su ma a kai su lahira kamar yadda sun kai wannan bawan Allah.
Ga shari'a ba.
Wannan shi ya kamata. Haka muna kira ga jami'an tsaro na farin kaya da jami'an tsaro 'yan sanda da kowaɗanne jami'an tsaro waɗanda suna da ikon su yi taimako game da wannan abun, ya kamata su shigo don su taimaka. Muna kira gwamnatin jihar Sokoto ita ma ta shigo cikin wannan abun don mi don ta kwato mu wannan bawan haƙƙinsa. Saboda in aka ce ba a ɗauki wani mataki ba aka bar abin ya bi haka nan, to gobe ma wani za a ci.
Wani ko takaici ne aka ji ana ce ya ɓaci
annabi. Wani ko ana jin takaici ne ko ana jin ya zagi manzo Allah a kashe.
Shikenan.
Asali bai ma kamata al'umma suna ɗaukar mataki In aka ce kowa ya ɗauki mataki da hannu ne, to wani in ya saba ma akan ra'ayin da kake akai, yana cewa ka zagi manzo Allah.
da hannunsu ba. Yawwa.
Sai kawai a bi a kashe. Wannan gaskiya kuskure ne, ba daidai ba ne. Yanzu wani Allah jikan dan uwa, Allah shi ya mai rahama, Allah shi gafarta mishi.
Lalle ma